Su Umar Qais, su Amr bin al-As, Ka'ab bin Zuhair, wasu sun musulunta kamar irin su Hassan bin Thabit, irin Ka'ab bin Zuhair, an gane ko? Wasu kuma haka mutuwa ta riske su a cikin wayannan. To wannan kasuwa ta shahara, bayan kasuwanci masu fasaha suna zuwa su baje koli. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga irin wayannan kasuwanni ya ja hankalin mutane. Hadisin da muka tsaya kai shine a wannan bayanai da muka yi kafin mu tafi hutu, mun ce har baffansa Abu Talib yana bin sa, ya annabi yana aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin abin da za mu tashi shine hadisin mu na Jabir, ƙarin bayani ne akan sauran ƙarin bayani ne akan irin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwagwarmayar isar da wannan sako ga sauran mutanen duniya a wancan lokacin tun kafin ya yi hijira. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Jabir bin Abdullah, da Jabir da babansa duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da su. Ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam labita 10 sinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon shekara 10, ji jama'a, ba shekara ɗaya ba, shekara 10. Yattabi'un nasu fi manazilihi, yana bin mutane gidaddakinsu, fi mawasib, a matattaransu a lokacin bukukuwa ko wajen tarurruka. An gane ko? Akwai mausimul Hajj, akwai mausimul gashi nan dai lokacin aikin hajji haka annabi yake fitowa, lokacin wasu tarurruka nasu Larabawa haka annabi yake bin su, ya bi su cikin gidajensu da kasuwanninsu, wa majna wa ukaz, majna da ukaz duk sunan kasuwanni, wa manazili min Mina, da kuma gidajensu a filin Mina. In sun na gaya muku a zamanin jahiliya ma ana duk wannan ayyukan hajji da ake suna zuwa suna yi, zaman kwanan Mina da wasu abubuwa duk suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isar da saƙon Allah. In ya je yana tambayan su, man yu'ayyuni, waye zai karfafe ni akan wannan aiki? Man yansuruni, waye zai taimake ni isar da wannan sako? Hatta ablughu risalati rabbi, waye zai karfafe ni, waye zai taimake ni har isar da wannan saƙon Allah madaukakin sarki? Falahul janna, aljanna ta tabbata a gare shi. Ashe duk mai isar da da'awa na manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai har ya tsaya akan da'awan da yake yi tsakani da Allah yake dan musulunci ya ɗaukaka, mutane su fahimci addini, ba san son zuciya ba ko dan neman yayi shura, to aljanna makoman shi. Dan annabi ya ce wa zai karfafe ni, waye zai taimake ni ya isar da wannan saƙon Allah, aljanna ta zama makomansa. Ce malamai ba abin walakantarwa ba ne. Duk wanda suke ɗaura mu akan tafarkin wannan addini suke karantar da mu ba abin walakantawa ba ne. Dole a ƙarfafe su su ma, a girmama su. Sai amma kash, a ruwayan Jabir sai ya ce fala yajidu ahadan yansuru, baya samun wani da zai taimake shi, wa yu'ayyihi, kuma ya karfafe shi. Hatta anna rajula, ya ce har za a iya samun wani mutum yartahilu min Madar aw min Yaman ila dhu rahmatihi, har za a samu wani mutum ya fito daga garin Madar, an gane ko, ko Yaman, ya iso har ya koma zuwa wajen iyalansa, ya shigo garin Makka daga Madar, ya saurari irin da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam nan, ko ya fito daga Yaman ya saurara. Kamar mutum yanzu ka ce ya taso daga Sokoto, kaga Sokoto tana nan ko, da kuma Maiduguri, kaga yayi haka. To haka Madar da Yaman suke, saboda nisan su da su iya zuwa garin Makka. Shine har za a samu mutum ɗaya da zai zo cikin garin Makka daga wannan wurare ya koma zuwa ga mutanensa, fa ya atihi qaumahu, mutanensa su zo zuwa gare shi in ya koma garin nan Madar ɗin ko kuma Yaman ko kuma wani gari, su tambaye shi, fa yaquluna lahu, suna ce mishi ihdar gulami Quraish, ko kuma in zai bar Madar ɗin ko kuma zai bar Yaman ɗin, sai kai suna gaya mishi kar ka kusanci yaron nan na Qurayshawa. Waye suke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka shiga garin Makka wani abu da ya kai ka, to ka guji zuwa wajen da Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kiyayya yayi kiyayya.
Ba ma mutanen Makkan ba, ba Ta'ifan ba, annabi wanda yake nema ya taimake shi isar da saƙon ya samu aljanna, ana jan kunnen su in sun shigo garin Makka kar su isa zuwa gare shi. To amma saboda shirme, ai yaro in ka ce mishi in zaka je kasuwa to kar ka leƙa waje kaza, ka tafi straight. Yaron nan ka ba shi dama ma sai ya je ya leƙa ya ga me a wannan wajen tukunna, ko ba haka ba ne? Ya wala ka ƙara da ka bar shi ka yi shiru, da ba su gaya wa nan mutanen ba ma sai ya shigo garin Makan su gama abin da za su san ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen ba. To wannan abin da yake in sun shigo garin Makka ko sai ga ana tunanin to waye wannan gulamu Quraysh, yaron Quraysh wannan da har ake jan kunne kar mu gan shi. Kun ga inda musulunci kuma cikin kaddarawa Ubangiji, ko da ba a shiga musuluncin ba, in an koma za a ba da labarin musulunci. A dama a shi irin abin da ya zo da shi kenan ake ce kar mu je wajen shi. Ko ba su musulunta ba, in sun koma garin za su ba labari ko ba za su ba ba? Za su ba. Nafsu shay abin da yake faruwa da 'yan kudu da 'yan arewa, yawanci da suke zuwa bautan ƙasa, za a ce in kun zo kar ku zo arewa, ai mutanen banza ne, ba su da kirki, ba su da kaza, musulmai Hausawa yanka mutane cin, ba irin maganganu da ba a faɗa, ko ba haka yake ba ne jama'a? Amma idan suka zo bautan ƙasan arewa suka zauna suka yi mu'amala da musulmai, suka samu musamman suka samu mutanen kirki musulmai 'yan arewan, sai ga sun gagara komawa. Akwai wanda ya ba mu labarin Jigawa aka tura ta, mamanta kamar za ta mutu, ta ce shi kenan ‘yata ta tafi har abada ba za ta dawo. Ta je Jigawa aka ɗauke ta aiki, aka tura ta government house, tana aiki a wajen. Farkon abin da zai jarrabe ta, ta faɗi rashin lafiya ba ta daɗe ba. Aka haɗa mata kaya 10 ta arziki, aka je aka gaishe ta. Abin ya bata mamaki. An siyo mata madaran Milo, Bombita na irin gwangwanin nan, aka haɗa mata kayan shayi da kuɗi, aka ce an ce mu zo mu duba ki ne ba ki da lafiya, ga wannan abin da baka isa ka ga haka a arewa a kudu ba. In ya murya ɗauki kuɗin shi ya saya maka wannan kayan dan baka lafiya ya kawo maka, ko bai rabe. Aka mata 10 ta arziki, bata dai saki jiki ba ne, wannan abin shi ya fara dukan hankalinta. Ta samu hutu za su tafi gida ta ga iyaye, ta ga an makwabtanta suke zaune, wannan ya kawo mata kasan gida wake, dan abubuwan da muke ka duba inda wake ya zama value. To wallahi in takaita muku wannan baiwar Allah bata koma ba yayi ta musulunta, ta samu miji a Jiga ta yi aure a ta koma. To wannan ɗabi'a me ya karantar da 'yan arewa wannan abun? Karantarwar manzon Allah ɗabi'a ne na addini, son baki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci irin wayannan adawa ada. Yasa kun ga wannan ɗabi'a na mutanenmu na arewa da yake musulunci ne ya karanta. Annabi yake ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙon shi. Har Hausawa suna cewa baƙonka annabinka ko? Allah ya sa mu dace. To wayannan mutane in suka shigo duk ana musu gargaɗi in za su taho daga Madar ko kuma za su zo daga Yemen ko daga wani misali mala ya kawo, za ka ji ‘yan uwansa makusanta suna kiransu kan ‘yan kun jefa ku kiyaye wannan yaron Qurayshawa, la yaftunuk, dan kar ya fitine ku. Amma wannan abu sai ya zo su kuma in sun wayamshi baina rihalihim yad'unahum ila Allah azza wa jal yanshuruna ilaihi bil asabi. Shi kuma annabi bai sani ba, sai ya shigo cikin wayannan baƙi da suka shigo cikin garin Makka yana gaya musu wannan kalma, wa zai taimake ne isar da saƙon Allah zuwa, isar da saƙon Allah zuwa gare ku, mutanen garin Makka sun hana ni isar muku. Ku ce la ila qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ku rabauta. Kalman kawai da yake damu duk balarabe ya san wannan kalman, ko hani ne da umarni, shi yake ɗaga hankalinsu.
Kamar yadda Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, ko bal jaa bil haqq wa saddaqa al mursal. Mutanen Makka sun kasance idan aka ce musu la ilaha illallah ku yastakbirun, sai ga suna girman kai, suna ce yanzu mu litariku alihatina li sha'irin majnun, yanzu sai mu bar allolinmu mu koma bin mawaƙi mahaukaci. Subhanallah, wai manzon Allah yake sifanta shi. Allah ya ce bal a ja'a bil haqq, abin da manzo sallallahu ya zo da gaskiya, wa saddaqa al mursal, kuma ya gaskata manzanni, ko manzanni sun yi gaskiya. To sai ga wayannan mutanen da suka zo dama an gargaɗe su, wasu daga cikin su wawayen su da Allah ya sa ba su da rabo, bayan annabi yana gaya musu yadu'uhum ila Allah azza wa jalla, yana kiran zuwa ga Allah, yashuruna ilaihi bil asa, sai ga suna nuna shi, ai yaron ne, yaron shine yaron Qurayshawa. To amma almuhim in sun koma suna ba da labarin sa, bisu musuluntan ba, amma tabbas sun san shi, ai ga irin abin da ya zo da shi, abin da suka guda shine yake bin su, ba a so su je zuwa kusa da shi saurare shi, to sun je suna nuna shi kuma suna jin abin da yake faɗa. Wasu masu rabon ga sun yi saurin musulunta, ya koda ba su musulunta a wannan lokacin ba, abin yana tasirantuwa a cikin mene zukatansu, kuma in sun koma da su ba da labari, ko ba su gaya ‘yan uwansu wani suka za su a ai wanda ‘yan uwanmu nan suka ce yaron Qurayshawa nan, ai kun ji irin abin da ya zo da shi. Musulunci ya fita ko bai fita ba? Ya fita. To da karatun da muka yi wancan lokacin da wannan a nan malam ya tsaya, sai ya fito mana durusun wa'iba inda bayanan zai dinga fita. Ya ce a wannan gaban karatun darussan da muka koya da abubuwan lura, ya ce hadihil qissa, wannan kissa na labari da muka kawo na me bijirowar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dinga yana fitowa sauran kabilu kuma da suke zuwa garin Makka, tunda ya je Makka sun ƙi shi, Ta'ifa ƴan uwan mahaifiyar shi ma sun kyamace shi, to ya fara fuskantar baƙi da suke zuwa daga ƙauyuka, ya bi su cikin kasuwanni da wuraren zaman su da matattaran su duka, ya isar musu da wannan saƙon Allah. Sai malai ya ce hadhihi alqissa takshifu an madil juhd wal kaid alladhi tabdhuluhu Quraysh fi muhawarati ad-da'wati wa sahibiha ala mustawa al-fard wal jama'a wal jama'i. Ci wannan kisa ya nuna mana irin ƙoƙari da makirci da tirbibi da zalimci da zagi duka da Qurayshawa suke shimfiɗawa akan manzo sallallahu alaihi wasallam wajen me cikin muhawaratu da'awa, muharibatu da'awa, cikin yaƙi da wannan da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda suke, hatta ƴan uwa suna jan kunnen mutane kar a bari aje mene kusa da shi. Kiyayya yayi yawa. Isa ya fito mana da wannan a fili. Dan uwan babansa na jiki yana bin su, in ya shiga suko kaza yayi wa'azi sai Abu Talib ya fito sai ya bata shi ya ce ai mahaukaci ne, mutumin banza ne. Kun ga wannan zai tasirantu a zukatan wasu wawaye. Ya ce a in da gaske ne ai wannan kawun shi ne, kanin me yasa yake ƙaryata shi in dai da gaske ne. Na biyu kenan. Na biyu, hamlur risalati fil mujtami'i dal ma'anahu, ci ɗaukan aiken manzanci zuwa matattara batattu ba ƙaramin aiki ba ne. Ka samu mutane da suka ɓata a ce za a tura musu saƙo sabuwa na manzanci, na saukar da su daga abin da suke na bisa al'ada da ababaɗan bauta, a ce duka ba haka ba, ba ƙaramin aiki ba. Ya ce annal maslaha yunkiru ashiya, domin abin da ya zo zai kyamaci mafi yawan abubuwa, ta'arifu alaiha nas, wanda mutane suka sanu suka ginu a kanta. Wannan saƙon Annabi zai yi fito na fito da shi. Ka ɗauki wasu abubuwa da muke yi ko da na auratayya a yanzu, idan aka ce kaza ne sai ga mutane kamar an takura musu, wanda kuma sauƙi ne, amma saboda an ginu a kai, an ginu a kai.
Shi yasa wani lokaci ka sauke mutum a bisa al'adansa, an gane ko, yana da abu ne mai wahalan gaske. Zai iya faɗa da kai akan al'ada mummuna ba kana so ka hana shi, sai ya faɗa da kai kowa ya ji ku. To a irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga fito na fito da shi kenan. Ko yanzu a sami malamin da ya je ɓata tsakanin jahilai ya ce zai shiryar da su. Na kawo misalin Ruwan Bagaja ko labarin Zuki ɗan Muhammad ko da Mamman ɗan Shehu. Kuna labarin shi ko da ya shigo gari, wannan baƙin jahili ne ya zo ya dinga yana ta karantar da mutane, sai ga malami ya zo gari. Da ya ga malamin nan zai shahara ya kau da shi daga abin da yake kai, ya ce kai a zuwa yar ƙure, wannan ba malami ba ne. Ya ce ni ne ba malami. Ya ce kai ba malami ba ne. Ya ce in malami ne sarki ka yi shela duk a taru. Sai aka zo sai ya yi abu kaman ra'u ya zana haka a ƙasa. Ya ce bari ku gani, na gaya muku ba malami ba ne. Sai ya ce mishi wannan menene? Ya ce nu'ara ce. Ta ce haka nu'ara take? Ya ce mishi to ra'un ne. Ya ce a'a, duk abu mai kama da wannan harafin duk sai da ya ambaci harafin. Sai ya ce a'a, ya ce bai ci ba, jama'a ku zo ku zo. Da yake jahili ne ya tarar da jahilai. Sai ya ce yanzu wannan zanen nan nawa bai yi daidai da tsayuwan watan farko ba? Suka ce haka yake, haka yake, haka yake. Saboda me? Da ufa ɗalibu wal matsalu. Kun ga wani a ƙasa Hausa ma kenan. To shi sa idan malami mai addini ya zo zai karantar da addini cikin jahilai yana samun matsala. Sai ya yi haƙuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri. Mutane da suka daɗe ba a aiko da manzanni a cikinsu ba, tun zamanin Annabi Ismail ba a aiko wani annabi cikin wayannan jinsin Qurayshawa ba, har sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun da Annabi Ismail ya tafi, tun suna bautan Allah har suka zo suka fara bautan gumaka, komai ya ɓace. Ku duba abin da Jafar bin Abi Talib yake gaya wa Najashi. Mun karanta da kuwa na ko lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha, aka tura Ammarat bin al-Walid da wane ne? Amr bin al-As ko Amr bin Rabi'a, aka tura su lalle su je su dawo da su. Najashi ya ce musu, suka tafi mishi da kyaututtuka, ba ku manta ba ku, irin na fatu. Yace domin sarakuna suna son shimfiɗa na fatu masu aka Quraysha suka tattara wannan aka yi wa Najashi matsayin cin hanci. Aka tattara na fadawa a basu, duk mun karanta a nan. Domin mai duk abin da suka faɗa fadawa su ce haka yake sarki, kamar yadda yake a fada. To wannan da ya je ya faru, ya ce ba zan ba ku su ba sai na ji daga bakin su. Ya ce me waye zai yi magana cikin? Sai aka ce Ja'far bin Abi Talib zai yi magana. Ya ce mun kasance wasu irin mutane ne matattu, masu bautan gumaka, masu cin mushi, mai ƙarfi ya zalunci mara ƙarfi, mu ƙwace dukiyar mara ƙarfi mu haɗa da namu, mu yi zina, mu sha giya. Duk muna cikin wannan hali sai Allah ya turo mana wani mutum da muka san shi a cikinmu, mun san iyayen shi, mun san asalin shi, mun san gaskiyan shi da riƙon amanan shi. Ya zo ya ce mana mu daina zaluncin, mu daina bautan gumakan nan, mu daina. Shi ne fa laifin Annabi Muhammad, ko ba haka ba ne? Sai ya zo mana da ya ce kun ga da duk suna cikin baƙin, ku duba irin ɗabi'u da ya lissafta. Shi da amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sai ya fitar da su akan wannan bakar ɗabi'a, ya saita su wajen bautan Allah shi kaɗai, su daina bautan gumaka. Da haka wayannan kalmomi da Ja'far bin Abi Talib ya yi magana da su ya samu tasirantuwa a wajen Najashi. Eh to ai duk wannan abin da suka zo da shi kaman ya yi daidai da irin abin da mu ma aka bamu, dan duk mai littafi a sama irin wayannan munanan ɗabi'u duk haramun ne, sai dai Kiristoci su aikata. Da Kirista da Yahudu sun san shan giya haramun ne, sun san zina haramun ne, sun san caca haramun ne, sun san zalunci haramun ne, mai ƙarfi ya ci dukiyar mara ƙarfi.
Duka wannan a shi yasa Najashi ya saurayi ce wannan yayi daidai da abin da yake hannun mu. To kun ga me muhallin shahid din mu a wajen nan, irin wayannan baƙin abu da annabi ya zo yake so ya kawar da ƙazantar nan, ya fitar musu da li yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, ko ba shine ba, ya fitar da daga duhun zalunci, duhun munanan ɗabi'u zuwa haske na imani, zuwa haske na musulunci. Shine ɗabi'a. Shi yasa suka nisance shi. Shi yasa ma yake cewa irin wannan wanda ya zo da saƙo cikin matattara ɓatattun mutane, to akwai aiki. Yace abu ne da sayunkiru ashiya at-ta'arufu alaiha nas, domin zai kyamatar da mutanen akan abin da suka daɗe suka sani suna kai, shi ba haka yake ba. Su kuma sauka akan shine laifi. Ya ce su bar wannan abin shine. An gane? Ka tafi gidan masu karta, cin su karta, shan su karta, komai ta nan suke samun ci su sha. Ka ce musu ayyuhan nas, ya ku mutane, karta haramun ne. Sai a fara jifan ka. Ku duba inda giya ya tasirantu a cikin Laraba a zamanin jahiliya. Bitadarruj Allah ya hana da hankali, saboda ya riga ya tasirantu. Da dabino ma ana yin giya, saboda tsaban shan giya kawai. Amma da musulunci ya zo bitadarruj, an gane ko? Farko a ce wa yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un. Aya na farko ke da zo su tambaye ka akan giya da tasha, ka gaya musu fihi ma ithmun kabirun, cikin giya da caca akwai laifi mai girma, wa manafi'un, amma akwai amfani ga mutane. Kaga an dai gaya musu akwai laifi a ciki, ismun Kabiru. To wasu daga tunda akwai laifi sai suka daina masha, ba su kalli amfaninta ba, sai suka kalli mene laifin. Tunda aya ba ce kansu sha ba, wasu suka ci gaba da sha. Aya ta biyu ta sauka, ya ayyuhan nasu la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. To sai aka samu nau'i da yawa suka daina, saboda me? In suka sha to ƙarshe lokacin sallah za ta zo kuma suna cikin maye, kuma an hana su, kaga sai suka daina. Sai hane na ƙarshe, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku duba hikima na Alqur'ani, tunda Allah jiya yake ta magana akai, da ya tashi sai ya haɗa abubuwa guda huɗu, ya raba abubuwa guda huɗu cikin sauƙi. Daga ƙarshe Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin kun hannu da giya da caca da zubar da jini da suke akan gumaka na yanka ba da sunan Allah ba, duk da tsafe da suke, duk suka ce sun daina. Daga hannun shan giya aka raba guda nawa? Guda uku. Kaga uslubud da'awa kenan. To sai ka mutane bi tadarruj a hankali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga yana samun kuma ta ɓangaren ɗaiɗayan mutane ko jama'a, duk ana samun irin wannan fito na fito. Shi yasa ya ce fa alaihi bi tawtini nafsahu ala mu'aradatu wal muharabatu wal ida. Dole ya tanadar da kansa wanda zai samu kanshi a wajen da zai karanta da jahilai ba san addini ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mushrikan Makka cikin bata, yana ƙoƙari ya fitar da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura wa kanshi mene? Haƙuri, ta yadda zai yi fito na fito da shi ta hanyar kiyayya da yaƙi da za su yi da shi, duk yana haƙuri. Ku duba abin da ya faru da shi a Ta'ifa, aka fasa mishi kai har jini yana zuba. Allah ya turo mala'ika, ya ce ga mala'ikan dutse ne Allah ya haɗo ni da shi, in ɗauki dutse in danna Ɗa'ifa a zama babu ita. Annabi ke ce a'a, innama uridu an yakhruju min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah. Ina son Allah ya fitar daga cikin zuriyarsu wanda za su ce la ilaha illallah, abinda ba sa son nan to a samu zuriyarsu faɗa. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiyar da mutane su su sani.
Sai ga Da'ifa daga baya duk sun zo sun musulunta. Haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri ko? To haka mai da'awa dole ya iya haƙuri wajen da zai iya samun cin fuska. Akwai lokacin da nake karatu a wani masallaci a Area A a Yanya, shekarun da yawa, ya kai shekara 20. Da na faɗa abin da bai wa ɗaya daga wasu masallatan, kamar da muke bin masallatan da muke wa'azi, muke ɗan faɗakar da junanmu. Da ya tashi sai ya zo ya shaƙe ni. Eh, ni sai ina a yi ƙoƙari a kashe loudspeaker kar hayaniya ya fita, kar a ji mu, mu ji kawai. Ni damuwa na kenan a kashe speaker. Yana ɗaga murya zai buge ni. Ina ta dariya. Maganar da muke kuma muna magana ne, na yi magana ne akan adiyatul mashru'a, addu'o'i da aka shar'anta mutum an so yayi a bayan sallah. Gashi na alhamdulillah yanzu tun wallahi na yi wannan magana tun ba a fara ta'allaka wannan addu'o'i da ake rataya a masallaci. Mafi yawan masallaci mu ne nan ba mu da shi. Tun ma ba a fara kawo su. Na yi karatu a kansu. Ya ce in mutum ya idar da sallah, abubuwan da musulunci ya karanta, kai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi tukunna kafin kai naka. Saboda ban ambaci in an yi sallah liman ya juro ce sallu ala nabiyil karim ba a karanta kaza da kaza, shine laifi na. Ga kuma Annabi ya ce in an idar da sallah farko abin da ake so mutum ya mai astaghfirullah astaghfirullah, sai ya ce mai Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sai mai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, sai mai la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan ya karanta mai ayatul kursi, sannan ka yi subhanallah 33 ko walhamdulillah 33, wallahu akbar 33 da sauransu. Wannan shine laifina. Ya zo ya ja kwala na zai mare ni, nace a kashe loudspeaker masallacin kar hayaniya ya fito. To alhamdulillah Hausa suka ce mai abin faɗa ai baya faɗa ko? Kafin sati ya zago, lokacin da ƙuruciya na da ƙarfi na baƙewa, kuma lokacin kaya bai yi tsada ba, mata na ɗaya yara na ko biyu ne lokacin, ba da wani hayaniya akan karatu, kawai ina ji da zafin binciken, na je kawai na hau rubutu, na fito da hadisan, na samu wani gwarzo, wani mai wannan hotel ɗin nan na Maraba, kafin a je 'yan lemon nan, ko wani katon hotel, shi ma junction ne da ake shiga Tudun Wada, ne Royal Dream, Allah ya ji kansa da rahama. Na kawo, da na je na sa muka buga muka kawo, ya ce a je a yi translation nashi da turanci, aka yi duka, aka yi shi a matsayin pamphlet. Kafin sati mai zuwa na zo ko aka dinga rarrabawa dalilai, ni ga dalilai na akan abin da na faɗa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, gashi a karanta, kowa muka bashi kyauta. Ne shi ma wanda ya zo zai tashe ya buge ni, to shi ma sai ya kawo hatu burhanakum ko? Kun sa al'amarin Allah, bayan wajen wata guda sai gashi a gidana. Wallahi, a ya ba zo ba ma haƙuri ba, ya ma zo shi ma ya samu wannan kofin pamphlet ɗin da muka karanta ya je bincike akai. Na ce fara ya ƙare. Na bashi kuma ya karanta. In ba dan tasowa na daga Yanya zuwa nan ba, cikin har yanzu aka duba cikin littattafai ɗan library na ba za a rasa irin burbuɗin wayannan pamphlet ɗin ba. To haka musulunci, ka ga me, saboda yanzu har yanzu muna da wanda suka yi riko da wayannan ɗabi'a. Su in dai zaka zo masallaci ka yi sallah, liman bai juyo ya ce a kawo salatin annabi ba, a karanta qul huwallahu uku da mata da iyayenmu, a karanta, ba laifi ba ne. Dan Allah, dan ka karanta qul huwallahu uku wa iyayenka ko da al'umma musulmi, ka yi laifi? Ba ka yi ba. Amma sai aka ce shi wanda ya zo da addinin ga abin da yake yi a bayan sallah, kuma aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sai aka ce ku yi koyi da manzon Allah. Ashe sallallahu alaihi wasallam, idan zaka yi koyi da manzon Allah kuwa, idan ka idar da sallah, to aka ce ga abubuwan da annabi yake yi. Damun na farko ya ce ka yi sallah kamar yadda kuka gani nake yi, ɗaya kenan. Sannan idan ya idar kuma ga abubuwan da yake yi, shi ma mu yi koyi da shi.
Sannan ka kawo naka addu'o'in, babu laifi. Inda duk za a bar mutane su yi wayannan azkar ɗin da na faɗa, daga ƙarshe an ɗauki, an samu kamar minti 10 kowa ya idar da irin wayannan azkar nashi. Sai liman ya so ya ce a karanta kaza, in ka zo ka yi jonin nasu, in ka zo kar kai sallar ka ta yi. Ba a ce dan liman ya ce ku karanta kaza da kaza bayan, ba a ce sallar ka ba ta yi ba, sai dai bai yi koyi da manzon Allah ba a bayan abin da yake na bayan sallah. Shine laifin wasu yanzu, ko ba haka ba ne? Kana faɗan haka, in ma ba dan izala ba ne, an mai da kai wane? Dan izala. In ba dan salafiya ba ne, an mai da kai dan salafiya. In ba dan kaza ba ne, an mai da kai dan kaza. Saboda shi baya wannan abin, ka ci ga dalili. Jiya wani yake muke magana da shi akan wata matsala, ya ce ko kana azumi ne? Nace a to ai azumi in ma an zami akwai ranar da ya kamata ya azumi, shari'a ta karantar da mu akwai ranar da sai bai kamata ya azumi. Sai to amma in kayi ma ai babu laifi. Nace a da laifi. Yace a babu laifi. Nace to ai annabi ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa rad. Ce kai ku yan izalan nan. Nace a ba maganar izala, ni ban ka maka maganar izala nan ba. Annabi ne ya faɗa ko ba ko dai izala ne ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Yace duk aikin da zaka yi in dai kaman ya azumi ran juma'a ne, ina da lada? Ba da lada. Domin annabi ya ce kar ka yi azumi ran juma'a, ka keɓance juma'a da azumi in ba na farilla ba, haka kar ka keɓance Asabar. To duk irin wayannan abubuwan zaka iya samun damuwa in ka shigo matattara da suke cike da wasu ɗabi'u da ya saba da addini, suka gauraya shi da al'ada, kana so ka fitar da su, sai ka yi haƙuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri lokacin da ya samu kanshi cutarwa da tsangwama, har timbin cikin raƙumi aka ɗibo aka ɗaura a kan shi yana sallah saboda ƙiyayya. Saboda haka mu koyi haƙuri, abin da ma da yake so ya nuna mana kenan duk a wannan darasin kenan. Sai na uku, liqa'ur rasul sallallahu alaihi wasallam ma ba'd al-qaba'il lam yudkhilaha al-islam. Haɗuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya da wasu ƙabilu da suka shigo garin Makka. Mun karanta wajen ko? Ce bai sa sun shiga musulunci ba. Walakin alal aqal taqdiru athal at-tasahil indahu. An samu tasirantuwa na sauraron annabin ma da suka yi a gare su. Da su je su ba da labarin. Idan da wasu ƙauyen ma ba su san an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, in sun koma za su ba labari ko ba za su bayar ba? An samu nasara. An gane ku? Idan misali yanzu a anguwan Ma'azu ko a Kudu ba a san muna karatu a nan masallacin ba, yau sai muka yi kwatsan da wani bako daga can ya zo. Idan abu ya taso zai ba labarin nan ko ba zai bayar ba? Bukata yayi ko bai buƙata bai kai ba? Ba maki ya kwadaitar da wasu masu zo su. To haka annabi da manufan shi ba su karɓa ba, su isar. Man yabluguni, wa zai isar da ni zuwa ga mutanen su? Hidima Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka sun hana ni isar muku da saƙon Allah, waye zai isar mu? To sun zo sun ji, ba su musuluntan ba, amma sun kai mai labari. Kun ga an samu tasiri ko bai samu ba? A cikin kai labarin nan za a iya samun wanda ɗarɗashin gaskiyan nan ta fara ai tabbas ai wannan abin da ya zo da shi gaskiya ne, goma kan nan bai kamata a bauta musu, ko bai ce la ilaha illallah ba. Kenan irin wayannan in ya samu dama zai musulunta ko ba zai musulunta ba? Uwaisul Qarni daga Qurana, gari ne can wuraren Syria da nisa, har ya rasu bai ga Annabi sallallahu alaihi, amma ya ga manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin labarurrukan sako na addini da ya zo da Annabi ya zo da shi, saboda mahimmancinsa da irin so da yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, ko kai ko duk wanda ya haɗu da Uwaisul min Qarni, ku ambace shi ya muku addu'a, domin addu'an shi karɓaɓɓiya ne. To me ya hana shi zuwa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kula da mahaifiyar shi. Bai zo garin Makka ba sai bayan rasuwan Annabi, sai bayan ma khalifan Sayyidina Umar kusan ƙarshe mahaifiyar ta rasu, sannan ya zo ya samu aikin hajji. Duk shekara Sayyidina Umar sai ya je filin Arfa, in ya gama wa'azi ya ce akwai wasu mutane da suka zo daga Wannan ɓangaren Yaman daga garin Qurana, ko kun san afikun Uwaisul Qarni? Har sai da shekara ya zo, shekaran farko wanda ya sa wasu ya ce ai kaji kaji yau a filin Arfa khalifan musulmai yana tambayanka. Yace ba ma manzon annabi ya rasu, Umar ya Abubakar, har khalifa nabi yana tambaya na, yana so ya gani. Kisan nashi yana da ta'ajjubi, za mu samu lokaci mu ka cikakken kisan Uwaisul Qarni insha Allah. Wannan naka ala sabilil misali. Kun ga bai gama annabi sallallahu alaihi sakonnin annabin ne yake isa zuwa gare shi, ya tasirantu a gare shi, yayi imani, ya nuna san annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi musulunci. Duk wanda suke zuwa an sun dawo yana yanke duk abin da yake yau mai aka faɗa, wace aya ne ta sauka, wani hukunci ne ya sauka, me aka ce mu bari in bari, me aka ce in yi in yi. Mahaifiyarsa kuma tana nan tana jiran shi. Mahaifiyar ta ce ka tafi aikin hajji, ya ce ba zan iya tafiya nesa ba in barki ɗayan albarka. To ya muke? Sai mu shigo Abuja ma iyayen namu suna can ƙauye, ko ɗan sako ba ma iya musu. Mu kiyaye jama'a, ko ba haka ba ne? Ka zo kana ta ci indomie da kwai a shagon, ku yi haƙuri masu shayi, kana ta jan tsire a wajen Faruk, kana can kawansu da ta ƙauye makwancin angulu. An san makwancin angulu ko? Shi ne ake kiranta mene? Ku ce mun kuka mana. A miya ne mai daɗi fa. Kargo ya kiran ku makwanci, ba da wata miya ta wuce ta. Tana ƙara lafiya. Tana cewa yana ce kuka, a ce a ba ashe kuka makwancin angulu ne, yaro ya je maka tawaye. Ba makwancin masu hali, sai mai hali ma yake cinta insha Allah. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kaɗan daga cikin tasirantuwan wannan saƙon da annabi yake bin ƙabilu kenan. In sun koma ko da ba su musulunta ba, suna isa su kai labarurruka. Ya ce wa takshifu fi ma hum alaihi min al-mu'taqidat, yana in sun koma za su samu annabi ya warware musu munanan halaye da suke kai, su gane ashe abubuwan nan da muke kai muke bauta, shan giya, caca, bautan gumaka, ashe akwai wani addini da ya saba wannan abu. Ko bai warware musu ba, ko da ba su musulunta ba, za su gane yau sun samu kishiyan abin da suke yi. Sai kuma nan su fara tunanin to wanne ne na gaskiya, ko ba haka yake ba ne? Har Allah wanda Allah ya shirya da shi ga ya karɓi musulunci. Allah ya ce wastathmiruhum ka adatul ilamiyya li aqwamihim, da kuma wato al'ada da suke kai maɗaukakiya ga mutanensu. Wannan maganganun zai samu tasirantuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadda yarahum da garuruwansu in sun koma kenan, haisu innahum sai yatahaddathuna fi ma wajaduhu fi safarihim min hadhihi. Dole in sun koma za su ba da labarurrukan wannan yaron Qurayshawa nan da aka ce kar su gan shi, ai abin da ya zo da shi muhimmi ne mai girma, ai mun gan shi, mun ma ji abin da yake faɗa. Ya ce mene? La ilaha illallah tuflihu. Ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, za ku samu aljanna, za ku rabauta. Kawai a saƙon da ya zo da shi ba yawa. Wasu yadhkuruna mallaqu wa mallaqihum, kuma za ka ga suna ambatan abin da suka jiyo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya gansu da kuma wanda suka gani a hanya. Wanda ya gansu da ce zo zo ka ji labarin yaron fa, wanda kuma suka haɗu da shi, ai mun haɗu da, kun ga hikiman kenan. Wa ma hiya al ahadath allati darat ma'ahum, da wasu abubuwa ne suka faru tsakanin shi da su. Wa hadha mukassabun azimun bi jidd fa'ilati wa ta'arif bil islam wa qadiyatihi. Wannan wato wani mafaka ne mai girman gaske da ake iya tsayar da Haƙiƙanin sanin yadda musulunci ya fara, aka fara sanin addinin musulunci, da kuma inda musulunci yake hukunci akan bayan Allah, yake tasirantuwa a cikin zukatansu tun kafin ma su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa lokacin da aka yi fatahu Makka, sai ya zama sai ga mutane suna ta zuwa daga garuruwa. To Makka ma an ci ta da yaƙi gaba ɗaya. Yau ba wani sauran mai faɗin bautan gumaka. To mu can da can inan ne makoman mu, mu je mu yi dawafi, ta zo, to me za mu jira? Sai a zo. Shine wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muna da lokaci? Na'am? Lokaci yayi ko? Eh, insha Allah, ina kyauta lokacin kiran sallah yayi ko? Za a kira, za a tada sallah. Malam Muhammad. Yaya? Mu ƙara ɗaya? To na huɗu, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafrutu fi fursatin min al-furs aw majalin min al-majalat fi tabligh da'awati. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wasa da wata dama da ya samu ba wajen isar da wannan sako, bai isar ba, ko wata kafa da ya samu da zai shigar da wannan addinin musulunci ba tare da ya shigar ba. Aiki yana kanmu. Allah ya kamata a ce muna da makarantun islamiyya a wayannan rigagen nan. Allah. Domin muna da wannan, ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata kafa da zai isar da wannan saƙon ko wata dama da zai samu da zai isar. Ina dan Juma, ina wannan? Ba kafan zuwa sayo a saro dabbobi da wannan a can riga. Kafa ce ko ba kafa ba ce? Daga misali nake baku. Malam Bashir, daga tashin duk ana kawo maka cajin waya. Kafa ce ko ba kafa ba ce? Ina zuwa noma har ku garu. Kafa ce ko ba kafa ba ce? To ka tabbatar ka yi amfani da shi wajen isar da saƙon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani dama da ya samu bai yi amfani da ita ba. Ba wata mashiga da Annabi ya samu bai tare da ya shiga ya isar da saƙon addini. A wannan, saboda me? Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yahdurul mawasim wa yaghsha al-aswaq, yana fuskantar duk wasu matattara. Ka duba kalmar da malai ya ce wa yaghsha al-aswaq, yana kewaye gasha, yana kewaye ya lulluɓe kasuwanni ba tare da ya je sayan attaruhu ko albasa, Malam Musa. A hadaf ɗin shi ya isar da wannan saƙon. In ya je ya samu mai saya da mai sayarwa, yana kallon su, suna gama sai qulu la ilaha illallah tuflihu. Shi buƙata Annabi kenan. Su tabbatar akwai wani abu da ya zo da shi, mai saya ya sani, mai sayarwa ya sani, Annabi ya isar da saƙon sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa yatalaqa bil wafud al qaba'il wa afrada, kuma in ya tashi zuwa, yana zuwa ya samu matattaran baƙin nan ne gaba ɗayansu da kuma ɗaiɗayansu da suka shi, wanda suka zo a cikin jama'a ya same su a cikin jama'a, wanda suka fito ɗaiɗayansu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su. Me yake isar musu? Qulu la ilaha illallah tuflihu. Yana isar musu da wannan saƙon addinin musulunci. To bari mu yi haƙuri, damun ɗaya muka ce za mu ƙara guda 10 malam ya kawo. An gane ko? Mun yi huɗu, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ƙarasa huɗun, sai sabon babi na Alam babai ba fa kai ba ne, sauran jama'a ne. To na biyar ce bahthu an ma'awa wal muhdan lid-da'wati tahtami bihi hatta takuna hurratin talaqiya. Ka yi binciken hanyar da za ka yi wannan da'awa, ta yadda da'awan nan za ta samu ‘yanci, ta yadda za ka samu damar isar da wannan cikin hurriya. Wa zalika fi tattabi'in nasu wa taqsidu mawaqi'ihim wa manazilihim. Wannan zai faru ne ta hanyar bin mutane. Wani za ga da'awan shi ma har da kyaututtuka. In ya zo wani lokaci sai ya maka kyaututtuka, ya yi wani abu sannan ya isar maka da saƙon, ya bi ka cikin gidaje. An gane ko? Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amalansa da Bayahudan da yake zuwa ya zuba Kayan tarkace na kazan na cutarwa akan hanya da Annabi zai tafi masallaci. Annabi da ya kwana 3 bai gani ba, sai ya ce wana fa, sai aka ce ba shi lafiya ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci wannan ba Yahuda. Muhammad, yau kai ne a gidana? Yace ƙwarai. Yace wa ya gaya maka ba? Yace ayyukan alkhairin ka ne da kake ban gani ba kwana 3. Shi na tambaya aka ce ba kai lafiya. Inda mu ne da yanzu ai kana kumfan baki ma idan da sallah ne ka fito ga bola a kofan hanyanka ko lungun gidanka, makocinka ya zuwa maka, Allah Allah kake kai da sallah ka koma ka je ka ga wani uban ne ya zo ya zuba mun wannan bola. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya karkace. Me hikima haka? Yana so ya isar da wani sako zuwa gare shi. Sai ga annabi da bai gani ba kwana 3 ya kai mishi ziyara. Dole ka binciki hanyoyin da zaka bi ka isar da wannan saƙon. Ko da maƙiyin yanzu wannan da na ba da misali ya zo ya shaƙe ni, zai mare ni, ana riƙe, zai naushe ni ko zai mare, ana riƙe hannun shi, ni ina ta dariya. Ni ina ga ita ce hanya mafi sauƙi da zan bi kenan. Na shi a yi ƙoƙari a kashe lasifikan damuwa na, kar a ji hayaniyar musulmai a cikin masallaci, a ce me yau ko me ya faru. Tsaron darajar musulunci da kuma darajar masallata, kar a ji hayaniya a masallaci. Ni damuwa na kenan a kashe lasifikan, kar hayaniyar da muke ya fita, don wannan na'ura yana ɗaukan sauti da yawa. Sai kuma mataki hanya na uku da nace to shikenan, idan baki bata yi bai rubutu ta yi magana, wanda zai iya rubutawa ya gani ga dalilai na hadisin Bukhari ne ko Muslim, ga inda na fito da shi, ga littattafan, shi ma ya je ya duba. In ƙarya ne a kwana ta sai zai ce ai abin da ka rubuta nan ma ƙarya ne, ko ba haka ba ne? To daɗin musulunci kenan, ba faɗa. Idan abin in ka bi wannan salo baka yi ba, sai ka bi wannan salo. In ka bi wannan salo ba ta yi, kar ka gaji wajen isar da wannan saƙon. An gane ko? Kar ka gaji. Kuma in kana karance karancen addini za ka sami irin wannan salo daban-daban. Ka ɗauki Annabi Musa da Khidir. Daman tun farko ya ce ba zai iya da shi ba, domin shi yana da ilimi ne na gaibi, na baɗini, na ɓoye. Shi kuma Annabi Musa Allah ya ba shi ilimi ne na bayyane. Shi kuma bayan na bayyane yana da na ɓoye, yanzu shi kaɗai Allah ya ba shi. Saboda me? Jirgi ya zo an hana, an ƙi ɗaukan su, wasu marayu suka taimaka musu. Jirgi mai kyau kuma yana shiga ya ƙona jirgin daga taimako. Kai a iliminka na zahiri laifi ne babba, ko ba haka ba ne? Amma shi a ilimin shi na batini yayi da hikima. Suna sauka ya ga yaro yana cikin wasa cikin ƴan uwan shi, ya ja yaro gaba ɗaya ya roɗa shi da jikin bango ya wuce. A iliminka na zahiri ka san wanda ya kashe rai babban laifi ne, shi kuma ilimin shi na batini ne ya toshe wata kafa ne. Sun shiga gari a ba su masauki an hana, a sayar musu da abinci da kuɗin su ma an ki, a ba su kyautan abinci an ki. Yace kai mu canja gari. Sun tashi da su fita, ya ga katanga za ta waye, ce zo bari gina wannan katangar. Yace haba Khidir, ba a ba mu masauki ba, abincinmu da kuɗi ma haƙi sayar mana, kuma ka ce mu tsaya musu aiki. Daga nan rabo suka rabu. Saboda wanda yake da ilimin ɓoye da wanda yake ilimin bayyane ba za su haɗu ba. Amma daga ƙarshe sai ya fasa mishi wannan, ce zalika ta'wili ma lam tasdi alaihi sabara. Wannan shine fassaran abin da ka gagara haƙuri akai. Maimakon ka yi haƙuri duk in mun sauka, kuma kai da kake da ilimin zahiri bayan da za ka yi ka yi haƙuri da wannan abu. Babu a ɗabi'anka da kake da ilimin zahiri, kuma an gaya maka hukuncin shi, ba wanda zai maka alheri ka saba mishi da mummuna. Kuma shi a ilimin zahiri abin da ya musu kenan, amma a batini sai ya ce musu amma safinatu fakanat li gulamai li yatimaini ko amma safinatu fakana limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha ko fa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu safinatin ghasba. Ce wannan jirgin na wasu marayu ne, talakawa suka hada kuɗin su suka hada. Yace suna saukan mu akwai sarki yana jira jirgin ne yazo za a ƙwace musu. Amma da zaran an fito aka duba jirgin nan da huji, za a ce jirgin ma matacce ne, ku tafi da abu. Shi yasa na huda shi don in kuɓutar musu da mene?
Duke kun ga ilimin shi na batini ke.
Wato duk wani inkari da sai da ya kawo dalili.
Sai da ya kawo, ya ce kaga Annabi Musa ya ce la, ai ban san dalilin ka ba kenan. Ya ce a mu ci gaba. Yace yaron nan da na kashe kuwa iyayensa fa kana abuhuma salihan ko wa amal gulamu fa kana abuhuma salihan ko
Kama
fa kana abuwaihi menene ina alaran mun ne yau ayoyin ta je.
Kamar guda wa kana abawa wa mu'minin lokaci ne an yi kuma ta bayanan wa.
Akar maka Allah, a sake maimaita mana. Wa amal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma ko khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma.
Mu'mini ne.
Yace iyayensa mu'mine ne, amma in ya girma saboda soyayyar da suke za su iya kauda shi, zai iya batar da su. Amma sai muka yi nufin Allah ya canja musu da wanda aqraba ruhuma, wanda ta kusa da zama, sai aka bata. Daga ƙarshe malamai sun ce an ba su ƴa mace ta haifa, ta auri annabin Allah, ta haifo annabin Allah. Amma inda an ba su da wannan ja'irin yaron duk sai ya halakar da su. Wannan ilimi ne na baɗini. Annabi Musa ya ce to ashe dai akwai hikima, ai ko kai ne ma haka za ka yi ka kauda ɓarna ko ba haka ba ne? Ya ce amma kaga wannan katanga kuwa,
Kamar jidaru.
Wa mal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahuma kanzun lahum wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu dhalika ta'wil ma lam tasti alayhi sabra. To dole mai da'awa ya san hanyoyi. Idan ka bi wannan hanyar, muna da, ni malami ne na karanta education, muna da methodology, method of teachings, suna nan sun fi kala 8 hanyar karantarwa. Da kana aji, in kana karantar da yaran primary ko yan secondary school, in ka ɗauki wannan hanya a cikin topic ɗaya, madda ɗaya na minti 40, za ka iya amfani da topic hanya 3. In ka ɗauki wannan ka yi switch off, in ka ga ba za su ga maza maza ka yi canja ka koma wannan. In ka wannan bai ba, in Allah ya cikin uku ya ka samu da ya kashe gaji ajin ya ruɗe ma an fahimci abin da kake yi. Yasa duk malami ko mai da'awa da zai zauna cikin wato hanyar karantarwa ɗaya, to akwai matsala. Domin na ya ce umirtu an ukhatiba an-nas ala qadri uqulihim. Yanzu wataƙila inda nake wa'azi muke ta dariya a nan, in na tafi wani masallaci a Maitama ba haka zan yi ba, saboda mustawa ɗin da'awan akwai bambanci. Misali can dole ko kuma na shiga cikin Apo legislative kawai sai in sa baƙin glass. Wallahi zalunci haramun ne. Duk shugaban da bai adalci ba wallahi zai tashi dan wuta ranar alkiyama. Dole a gaya musu haka.
Wato bambanci masu sauraron ka.
Bambanci, dole kai mai wa'azi ka san ina kake wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam di yana yi sai dai bahsul ma'awa wa muhdan lid-da'wa, ka binciki an gane makoma da majingina na da'awanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam di yayi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Mun raba biyar daga cikin abubuwan da malai ya jero mana na abubuwan da ya kamata mu koya a cikin wancan gaba kawai na fitowar annabi da yake fuskantar ƙabilu in sun shigo garin Makka a wancan lokacin. Sauran guda biyar ɗin Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu karanta su. In mun gama sai mu shiga bidayatul islamil ansar, yanda musulman Madina suka fara musulunta. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah, aka kira sallah musallam.
Don shi ne wannan da'awa nan da mu mutane yanzu nan muna matsayin fardu ne ko fardu kifaya ko kuma sunna?
Isar da saƙon yanzu fardu kifaya ne. Idan wasu suka ɗauka suka yi, an gane ko, wasu sai su je su nemo. Shi yasa matsalan ba ma yin adalci. Wanda suka tafi neman ilimi don zo su ciyar da mu, to dole kaga haƙƙin kula da su yana kanmu. Mu ko mu ci gaba da nemo abin rayuwa, Su kuma su je su ci gaba da nemo ilimin su karanta. Wannan duk da cewa ba wai ina raunana malami ya fita ya je ya nemo abin kanshi ba, domin farar da kifaya ne. Inda an ce mana farar da aini ne, wajibi ne kowa ya yi wa'azi, to da ba mu ga ta zama ba. Sai Allah ya ce wal takum minkum umma, a samu wasu jama'a daga cikin ku, ba dukan ku ba. An gane ko? Wal takum minkum ummatun tad'una ila alkhairi ta'muruna bil ma'ruf, an gane ko? Wa tanhauna 'anil munkar. A samu wasu jama'a daga cikin su da suke kira zuwa ga alkhairi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da muna. Amma aiki na mu'amala na ibada kamar sallah, neman ilimin shi farar ainin ne akan kowa. Inda ya zama wajibi a gare in nemi ilimin inda zan yi sallah, inda zan yi aure, to kai ma za ka yi aure wajibi ne akan ka nemi ilimi. Ba wani zai je ne ya maka ilimin zaman aure ba. Ilimin sallah, ilimin azumi, ilimin zakka, ilimin aikin hajji, in dai ya wajaba akan ka, wajibin ka ne ka je ka nemi yadda ake yi.
فرض عين.
Faradu ainin ne. Musamman misali sallah, bayan da za ka yi ka yi sallah kawai ka ce na ga inda mutane suke nema barin bi su, baka nemi yadda kake ba, a'a. An gane ko? Amma in zo in yi tafsiri da azumi ko in sa rana in yi karatun nan, wannan a samu wasu jama'a daga cikin suna wannan aikin, suna faɗakar da mutane, suna hani, suna umarni. An gane ko? Yawwa.
Wannan hirsu ne.
Kwaɗaitarwa ne. Shi yasa zan Annabi sallallahu alaihi wasallam kake ganin haka akwai 'yan kasuwa ai. Akwai ashabul sifa wanda suke tsara a masallaci su ji su isa, su aikin su kenan. Suna nan su 10 sun tsara kansu a masallacin Annabi, su karantar da kansu suke kuma su karantar da mutane. An fahimta ko? Amma bai zama wannan, amma abin da ya zama wajibi na ibada dole ka koya, ni ma dole in koya. Ilimin kasuwanci bai zama dole a kaina ba. Kaman ni manomi ne, kai ɗan kasuwa ne, shi ɗan abin da ban sani, Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku ambaci ma abota ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Ilimin kasuwanci in kana so ka fara, ka je wajen 'yan kasuwa, ko ba haka ba ne? Ilimin noma kana so ka shiga noma, ka je ka samu masu noma. Ba za ka zo wajen mai sai nawa ka ce kai ina so in fara noma, ya zan yi ne? Ja ni dai ka bar ni, inda ka zo ka tambaye ni inda zan yanka maka nama in ce maka wannan ita ce kaza, wannan naman karfata ne, wannan na cinya ne. In ka je za ka yi mamaki ka ga mahauci yana wawware maka nama, ko ba haka ba ne? In ba ka da ilimi ba kai saka yi ba. Don ka za ka shiga wannan aiki, sai ka je wajen shekarantar da kai. Shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lam. Ba hatta mu'amala
Da sahabu su ba.
da suffa, an gane ko? Allah
Ya sahabu jahil a gani yawo. La yas'aluna nasa ilhafa.
Su wayannan sun tsara kansu. Ta'rifuhum bisimahum min at-ta'affuf, saboda kamewansu su wayannan. Allah ya sa mu dace. Mun ce tambaya ɗaya ne, ayi haƙuri sai lokaci ya wuce. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillah.